Har ₦2,000 ana ɗauka a bani idan na fito a wasan kwaikwayo a masana'antar Kannywood. Wannan shine ikirarin da tsohuwar dattijuwa a masana'antar ta Kannywood, wato Ladin Cima, wadda kuka fi sani da Tambaya, ta yi cikin wani faifan bidiyo wanda ya gabata cikin 'yan satin nan da aka yi hira ta tattauna da manema labarai tare da ita Ladin Cima.
Ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shooting, wallahi 2,000 aka
Ko me ya jawo ta wannan tonon silili ga masana'antar ta Kannywood? Shin wace ce ita kanta Ladin Cima? Ladin Cima, wadda kuka fi sani da Tambaya, tsohuwar 'yar wasan kwaikwayo ce wadda ta ga jiya ta ga yau tun kafin a san za a kafa masana'antar wasan kwaikwayo ta Kannywood. Ta fara wasan kwaikwayo ne tun tana 'yar shekara 18. An aurar da ita tana 'yar shekara 13, sannan ta shiga wasan kwaikwayo bayan rasuwar mijinta tana 'yar shekara 18. A cikin satin nan ne aka yi wata zazzafar tattaunawa da ita jarumar, ta inda ta feɗe wa manema labarai biri har bindinsa da tarihin rayuwarta, nasarori da kuma ƙalubale da ta fuskanta a rayuwarta, wanda har ta kai cewa ba ta da matsuguni, duk kuwa da cewa ta daɗe ana damawa da ita a harkar wasan kwaikwayo. Cikin hirar tata ne ta yi wani bayani wanda wasu suke ganin sa a matsayin cin fuska ko kuma tonon silili da ka iya zubar da kima ta masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya. Shin wani ikirari Tambayar ta yi? Ta yi ƙwaƙƙwaran bayani kan kuɗin ladan sallamar da ake biyan ta yayin da ta fito a wasan kwaikwayo a masana'antar ta Kannywood, inda ta yi ikirarin har ₦2,000 ake bata idan ta fito a wasan kwaikwayo a masana'antar ta Kannywood. Biyo bayan wannan tattaunawa da cece-kuce ne ya sake barkewa, ta inda kowa ke faɗin albarkacin bakinsa. A gefe guda kuma, wasu jarumai guda biyu fitattu a masana'antar ta Kannywood sun maida mata martani bisa wannan ikirarin da Ladin Cima ta yi, wadda kuka fi sani da Tambaya. Na farkonsu shine Ali Nuhu, wanda ake wa laƙabi da Sarki, ko na ce King of Kannywood. An wallafa cikin wani hoto mai ɗauke da rubutu kamar haka: "Mun biya Ladin Cima ₦40,000 bayan aikin fim na ƙarshe da muka yi da ita." Wannan batu na jarumi Ali Nuhun tabbas ya ci karo da bayanin da ta gabatar wa manema labarai yayin tattaunawa da ita, domin a cewarta babu wasu kuɗi da suka kai kamar 50,000 ko 20,000 da ake bata tun daga fara wasan kwaikwayonta har zuwa yanzu. Shin menene gaskiyar lamarin? To ku biyo mu, da sannu za mu warware muku zare har abawarsa. Shin wane ne shi Ali Nuhu? Sarki Ali Nuhu jigo ne kuma tsohon jarumi a masana'antar Kannywood, wanda tun kafin a waye tauraruwarsa take haskawa. Haka kuma har yau har gobe tana haskawa. Kusan in taƙaice muku, babu wani jarumi a maza da ya fi shi daɗewa a masana'antar ta Kannywood, domin ba ma sa su da wani shugaba wanda ya kai shi. Ya kasance mahadi mai dogon zamani, ka ci lokacinka ka ci na wasu, shi yasa ake kiransa da Sarki Ali Nuhu ko kuma Yaya Ali, ko a ce King of Kannywood. Sai kuma jarumi na biyu wanda ya mai da martani, wanda ya kasance darakta kuma furodusa, wanda yakan iya rikidewa ya fito a cikin shirin fina-finai da kansa, wato Falalu A. Ɗorayi, wanda kuka sani da Kaska a cikin shirin Gidan Badamasi, wanda shi da kansa daraktan fim ɗin ne mai dogon zango, wato Gidan Badamasi. Ya yi martaninsa kamar haka: "Ban taɓa biyan Ladin Cima ƙasa da ₦20,000 ba." Waɗannan batutuwan sun sanya mutane cikin zulumi da rikicewar tunani kan wace magana ce sahihiya tsakanin abin da Ladin Cima ta bayyana da kuma abin da Ali Nuhun da Falalu A. Ɗorayi su ma suka bayyana a matsayin martani. Ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku yadda za ta kasance. Ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.